Lokacin da na yunƙuro zan ɗauki mataki, sai ki katse. Hajiya, ba na son a yi fargajaji.
Wato Alhaji, na rasa abin da yake damun yaron. Duk irin abin da ake masa baya ji. Shi ne ɗan zuƙe-zuƙen nan, ɗan shaye-shayen nan, ɗan kuɗakuɗan nan na zamani. To me ya kawo haka ne?
Ni na san abin da ya kawo haka. Saka mishi komai da aka yi. So yanda ake sa mukulli a rufe ɗaki, haka zan rufe komai abin da yake shigowa.
Karan haka zai
Wanda bai ji wani ba ya ji ba.
To, shi kenan, ba zan ce a'a ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Ya, sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa, yau sannu.
Yawwa.
Ya ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Muna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Lafiya lau.
Ya ka zo daidai kan gaba. Al'amarin yaron nan ya fara isata. Na fara tunanin ko in sa bindiga ne ni in harbe shi da kaina, kowa ya huta. Yaron nan baya jin magana ko musulmi. Sai nake ganin ba fa laifin kowa ba ne. Laifina ne da kuma laifin uwarshi. Domin duk lokacin da na yi yunƙuro zan yi magana, sai ta ce min a'a. To gaskiya na kai gaci.
Alhaji, abin da zan baka shawara shine zancen ɗaukan bindiga ka harbe shi ba da taso ba. Shi ɗan yanzu da kake ganinsa sai da addu'a. Idan kuma ka ce ba za ka yi addu'an nan ba, za ka ringa masa mugunyan baki, to zai ƙara ninka abin da yake fiye da na da. Yara ne na zamani yanzu, ka haife su ne amma baka haifa su. Illa a ci gaba da masa addu'a, ni ma zan ci gaba da yi masa addu'a. Shin ma yanzu ina shi Awwal da Khadija?
Suna makaranta.
Ba komai. Ka ci gaba da masa addu'a. Sallolin da guda biyar idan ka yi, ka dinga yi masa addu'a, ke ma ki dinga yi masa. Kuma ni ma zan ci gaba da yi masa addu'a. Akwai wani malami maƙoci na, idan yi addu'a inda ka san yankan wuƙa, Ubangiji Allah yana ansawa. Insha Allah ni ma zan taimaka da haka. Kuma ka dinga haƙuri.
So nake ka gaya mun ina ka je ka kwana. Ga ɗan uwanka nan kasa bacci yayi.
Na je wurin saukar karatun da aka yi a masallacin Malam Yahaya, kuma ban samu damar dawowa da wuri ba. Na zo me na ga bai kamata in muku nokin ba, shine ne wa mai gadi ya buɗe mun na kwanta a ciki.
Wani Malam Yahaya? Tun sallar isha muna tare da Malam Yahaya har 9:30.
A ai ba Malam Yahaya wannan ba, Malam Yahaya na tsallake.
To kai ka ji, Allah sa gaskiya ne. Kai ma ka dinga koyi da shi wajen saukar karatu.
Na jinki.
Ki Umar ki gaya mishi ba abin da ya shiga.
To yanzu gani ga kin ma ba za ki gaya ba sai an shiga tsakiya. Menene kari?
Na masa.
Dadi, ƙawata ce ake wa biki.
To.
To kaji.
To shikenan. Zan ba ki da zan ta baki.
Ba za ka faɗa min saƙon faɗa ka gaya mun faɗa maka ba?
Abba, wallahi aljihuna ne babu ko sisi.
To, je mota ka san.
Ka ji shi.
Abba, ni ma ina dan son wani abu.
Kai ma biyo ni sa.
Komai yan magana sai mun sa baki.
Shi ne zan
Idan Allah bari ma Allah ana magana, manya suna magana kina sa mutane baki. In bubbuge gidan Allah.
Karkiwa ba za ka daka. Ƙarya kake yi. Me ce maka da ta faɗi gaskiya? Sai duka, to baka isa ba dai a gidan nan ba.
To ita wannan yarinya
Dan ka ɗaure maka gindi, to baka saka da ke ta wani faɗa ba ko kuma karki sai na rama mata.
To ita gani take sa ni sa ta ne.
To ai gaskiya ta faɗa ko kai baka son a gaya ma gaskiya.
Kawai kullum yarinya ana barin yarinya tana rena mutane kan me?
To shi kenan, zuwa Tashi mu tafi. Ki taɓa ki magani da shi.
Ke. Na su Momi?
Ba ta.
Sun je ina?
Sun tafi asibiti.
Ke kaɗai kika san inda makullin sayar ɗin Alhaji yake. A ina nufin inda kuɗin sa suke yake aje. Tashi ki ɗauko mu.
Ban san inda ya ajiye.
Tashi ki ɗauko mu.
Ban san ina ya ajiye ba.
Za ki ɗauko mu ko kuma sai na miki dukan tsiya ne?
Ban san inda ya ajiye ba.
Ɗauko mu.
Ban san ina ya ajiye ba.
Ko ba kya ji ne?
Ban san ina ya ajiye ba.
Ba ki ɗauko mu ba, ina kin bar wayan ki na sama na shan kuɗin.
Kana nufin ka ce mun ka duba ko ina ban gan shi ba?
Wallahi Abba, ba inda ban duba ba, amma ban same shi ba.
Har masallacin da ya ce yana zuwa?
Har masallacin na duba, ba wani labarinsa. Gashi kuma wayoyinsa duka a kunne suke.
Daga gidan uban wa kake? Daga ina kake?
Daga masallacin nan da aka zo da.
Ungo. Sauka daga kafar bene ko saman bishiya?
Saukan karatu.
Makaracin banza, makaracin wofi. Kaninka ya je baka wajen, ba su ma ga alamun ƙiyarka ba. Kai, wani spelling kake yi? Me ka sha?
Me ka sha? Ba abin da na sha.
Abba. Abba. Abba.
Alhaji. Abba, lafiya? Alhaji, me ya faru? Alhaji, me ya faru? Me ya faru? Abba. Ka gani ko? Shi ke hankalinka ya kwanta.
Umma. Abba. Abba.
Kai, Kai, ina za ka?
Ina za ka je ya?
Ka ga halin da mahaifinka yake ciki ba, ina za ka je?
Zan koma ne kawai.
Za ka tafi ka ce? To shi kenan, je ka, ka kyauta.
Sai an jima.
Abba.
Sannu Alhaji, Alhaji, ka dinga haƙuri Alhaji. Sannu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Allah ka shirya.
Kwana wajen kwana 7. Kin ce da ni kwana 7. Yau ga sati 2 kenan, har yanzu baki dawo ba. Ni kadai nake kwana a gidan nan, daga ni sai 'yan yaran nan muke kwanciya. Ke ko tunanin yaran ma ba ta yi?
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Illallah.
Muhammadu.
Kawo, barka ne.
Lafiya lau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Wallahi baba Abba ne ya waɗi.
Ya waɗi? Ba dai mutuwa ya ba ko?
Eh, waɗuwa dai yayi.
To zo mu je, zo mu je, zo mu je, zo mu je. Allah ya sauke.
Wajen? Alhamdulillah. Kin ga jikin nasa, alhamdulillah, ya ɗan samu sauƙi ba. So abin da ya fi, duk abin da aka san zai dinga ɓata mai rai, a dinga ƙoƙarin kau da shi, ana ɓoye shi ba.
Za a kiyaye.
Alhaji, ka gan azin duk wanda ya kai irin shekarun ku dole ba sa rabuwa da jininsu ya tafi ya ɗan hau ya sama ba. To ka dinga kiyayewa saboda hawan jinin nan yana iya kawo cututtuka da dama. Irin su ga sunan dai su sugar, su kidney problems, you know, da sauransu.
Haka ne.
Amma in dai yana kiyayewa, Allah da Allah zai kiyaye.
To shi kenan.
So Alhaji, Allah ya kara lafiya.
To amin likita, mun gode.
Ba komai, Alhaji, Allah ya kara lafiya. Ba komai, sai a kula da magungunansa.
To shi kenan, ba damuwa.
Na gode.
To an gode, ka gaida gida.
Sannu Alhaji.
Sannu Abba.
Sannu, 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 sannu Alhaji.
Ina Sadiq yake?
Sadiq a tun jiya ma bai kwana a gida ba.
Mahaifin nasa bai da lafiya? Ya fita ya je kwana a wani wajen? Saboda sakare ne shi bai san abin da yake ba.
Ai lokacin da abban ma ya faɗi yana kallon Fefala, amma ya kama hanyar shi ya tafiya shi, ana kiran shi daidai ya fita.
Yana kallo?
Kaɗan fa da aikin wannan yaron. Shi ɗora masa fa wannan ciwon. Shi ya ɗora masa.
Je ka ka duba.
To.
Sana Alhaji.
Allah ya shirye shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga shi nan na gan shi zai zo.
Ba sami shi ko?
Ai, na same shi. Abba, ga shi nan zuwa.
Kai, me haka? Sadiq? Me haka? Lafiya ka kalau? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, lafiya ka kalau? Daga ina kake? Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi
Kai, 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 kai.
La ilaha illallah. Mahaifin naka zaka danne?
Abba, gani an ce wannan yaron ya gaya ma ce kana nema.
Ba baki ne mishi.
Alhaji, kar ka ƙarasa, Alhaji, kar ka ƙarasa.
Abba, dan Allah.
Abba.
Ya haƙuri Alhaji, kar ka ƙarasa. Ya haƙuri Alhaji.
Sai ya zo yana wa ƙanin shi wanki.
Wai menene? Ya sai wani biye biye kuke mutane Allah.
Ba ka san abin da kai ba? Na ce ba ka san abin da kai ba?
Kyau, yayi kyau.
Wannan ba mahaifinka ba ne.
Yayi kyau.
Ba ka ganin halin da yake ciki. Ba za ka tausaya masa ba.
Kuma ba sai kamar ni.
Na mare ka. Na mare ka nace.
Kai ko.
Ƙurama za ka yi.
Kai. Allah muka da kai.
Mara kunya.
Allah sai na mara shi mutunci. Su ku da rena hankali kawai. Ba ka da hankali ba.
Kai, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
Sadiq.
Idan ya fito, ina zuwa hajiya, idan ya fito ka kashe shi. In ba ka ƙauna Allah kashe shi. Mara mutunci. Da na ɗauke ka mai hankali, mai tunani kuma natsatse, ashe ka lalace saboda bin ƴan iska da kake yi.
Ina Awwalu yake?
Abba, ga nan.
Awwalu, ka riƙe ƙannenka.
In Allah ya yarda, Abba.
Ka bi mahaifiyarka sau da ƙafa.
In Allah ya yarda.
Awwalu, duk mu'amalar za ku yi da mutane, ka yi gaskiya.
Insha Allah, Abba.
In an baka ka kwatanta riƙewa.
In Allah ya yarda.
In ka yi alƙawari, ka yi ƙoƙarin cika.
To, Abba.
Allah ya maka albarka.
Amin, Abba.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Ka mun gafara. Amma na ke mun gafara.
Abba, ka daina faɗa wannan maganar.
La ilaha illallah.
Abba, ka daina faɗa wannan maganar.
Ka bar faɗa wannan magana don Allah, ka kare mai zuciya Alhaji. Allah zai tashi kafaɗarka.
Illallah. Muhammadu Rasulullah.
Alhaji.
Abba.
Alhaji. La ilaha illallah Muhammadu
Saboda a lokacin da muka yi magana da shi yana cewa jibi jibin nan zai biya mu kuɗin mu je mu bayar.
Ka ga dai cuta. Cuta. Wallahi kai wasa. Bawan Allah nan. Kawai sai ji ne iyalin. Ban a cikin yaran nan wanne ne saurayin ƙanwar taka?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
Suddenly kenan. So ani ban san haka kike da kwanya kamar haka ba. Ganin haka ne na ga ya kamata a ce mun haɗa wani deal ne da ke wanda ya kamata a ce mu yi shi, wanda idan muka yi shi na san Allah da ke za mu samu rabauta. Wato ina nufin za mu fita daga talaucin da yake damu mu. Ko ya ke gani?
Wonderful kenan. Shi yasa tun jiya da na ganka ka ƙara birge ni. Saboda kai ma na ga ƙwaro ne ta fannin shan ƙwayoyin manyan gayis. A shirye nike da in maka duk abin da ka umarce ni. A course na daɗe ban riƙe manyan kuɗaɗe ba. Tun a lokacin da na kashe ma wani gaye na aika ubangidansa lahira. Lokacin da rabona da kama kuɗaɗe dai manya in san da na ci bulus.
Okay. So yanzu ina muka dosa?
Inda za mu je yanzu, kawai mu wuce wurin mu je Shoprite.
Kin ga wancan gate ɗin gidan da nake gani? Shine gidan namu. Ina so in kin tashi zuwa ki je musu kamar yadda ne muke bayani a baya. Saboda kada ki je da kayanki. Ko da ke yana da kyau ki je da kayan naki. Amma ya zama dole ki yi haƙuri da duk abin da ke gani kuma ki bi ta ki yi taka tsantsan. Ba na so mu samu matsala.
I am very serious, ba matsala, kuma insha Allah zan bi duk dokokin da ka shanya mini saboda in ga mun ci burin.
Excuse me. You have to be careful saboda na ga duk kalma da ki kai sai kin haɗa da turanci, kuma ba na so mu je a rakoki ko a samu matsala. Wani in baki manta ba na taɓa gaya miki ina da ƙanne Awal da Khadija. Ya zama dole ki kula da su. Kin gane? Saboda kin san irin wannan abubuwan ya zama dole mutum ya taka tsantsan.
Sorry, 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 wadda. No problem. A nan gaba ba zan ƙara ba. Yanzu ma saboda kai ne shi yasa nake turanci, amma insha Allah idan har na shiga cikin gida duk dokokin da ka shanya min zan bi su saboda in ga mun ƙwace abin da kake nufi.
Ok, ba matsala, yanzu za mu yi tafiya kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yaya?
Hajiya.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Zauna mana ga guri. Sanda zuwa.
Yawwa.
Ce kule lafiya, sanda zuwa. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Wa
Lafiya ba lafiya ba.
To.
Hajiya, hankali na a tashe yake. Saboda yaron nan ya je gida ya same ni da barandami da gariyo, ya ce shi lallai ne sai ya zamanto cewa an zo an raba gado an bayi nasa rabon. Idan ba haka ba zai kashe ni, ya kashe ki, ya kashe sauran yan uwansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To shi yasa na ga cewa abin da yafi kawai zan ɗauko komai da komai naku a je kotu, alƙali ya raba kowa, kowa ya ɗauki nasa kasa.
Shi kenan, shi kenan ya fi sauƙi.
Shine kawai kwanciyar hankali na.
Haka ya ce?
Haka ya ce.
Kai.
Ina Awal da Khadija?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ka dawo?
Eh wallahi mama. Kawo, barka zuwa.
Awal, barka Alhamu lafiya lau.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
A lafiya lau. Ai yanzu nake tambaye ka wajen ummu.
Wallahi makaranta na je shi ne yanzu na dawo.
To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Kuma Awal a kiyaye.
In Allah ya yarda.
A ci gaba da yin karatu.
In Allah ya yarda.
Kana ji ko?
A ci gaba da karatu.
Insha Allah ya Amin, sauka lafiya.
Kada a dinga shashanci. Allah ya tallafa. Allah ya taimaka.
Na gode. Amin.
Allah ya shi albarka. Allah ya shi albarka.
To yaya? Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Na san a gaggauce kike da ki ji abin da yake bakina yake, wato ina nufin yake cikin raina ko?
Wadaf kenan. A shirye nake da in ɗau duk abin da ka faɗa mini, kuma ka gaggauta gaya mini magana da kake so ka gaya mini. Sunana kenan immediately. A shirye nake da in maka duk abin da kake so ka faɗa kawai.
Solely ina so in aike ki gidanmu. Za ki je ki min wani aiki. Idan kin tashi zuwa gidan, ina so ki je a matsayin ki na marainiya, inda za su tausaya miki. Ke kuma ki musu makirci irin naku na mata.
Ina jin ka.
Haka kuma ki gaggauta yi musu abin da ke gaje yi. Solely, wannan shine shafi na farko da muka fara budewa a cikin abin da ya kamata mu yi. Sannan kuma ina so daga baya za mu samu cin nasara. Daga nan kuma sai mu samu cikar burin. Ina so ki je ga cikin gidan ki kashe mahaifiyata.
Mam ɗinka? A gaskiya ba zan iya kashe mahaifiyarka ba.
Ashe dama kurin da kike na banza ne. Ashe dama kurin ki da kike kina shan ƙwaya kina mai, ashe iyakacin ki shan ƙwaya ke baki ma cika takadiriya ba kenan. To idan na ce ki kashe ta, mahaifiyar ki ce? Eh? Mahaifiyata ce, ni ta haifa, kuma dan ta kashe ni ne asara, kuma ni ba wata asara ba ce a gare ni. Kuɗi nake nema, dan na ga zan mene dan na samu kuɗi zan kashe mahaifiyata.
Shikenan. Hakan ka zaɓa. Mamar ka ce ba mamata ba. Amma ni kawai abin da ya sa na ce ba zan iya ba, ba wai ina tsoro ba ne ko kuma wani abu. A'a, zan iya aikata fiye da abin da kake tsammani. Kawai tausayi ne. Tausayin ta nake ji, amma da yake ka ce a kashe mahaifiyarka, abin da ya shafe ni, mamar ka ce ba tawa ba. Shikenan, abin da ka zaɓa ma kanka dole ne ta koma lahira. Wannan ba da jimawa ba, insha Allah sai mun samu nasara akan abin da kake nema.
Ke to da ake zauna. Sorry. Ya guri.
Mommy, kin san me?
Ina jin ki.
A makaranta ne. Wata ce wai ita wai a ajin wai ita wai dan tana tsafta ni ba ta san na fi ta tsafta ba, wai an irin malamai sun zo wai a gane waye mai tsafta a makaranta da mai ƙoƙari.
To.
Wai kawai ta tafi shi a bayan baya ma duk ya yage. Kuma a bayan ma ya mata yawa.
Idan ma gaya miki tsafta?
Kawai dai aka yi na fito in aka bani na ci.
Yes, waye? Shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini ne?
Lafiya ƙalau. Daga ina? Daga nuna fuskan ni ban san ta ba.
Sunana Asma'u. Sunan babana Ahmad, an haife ni a garin Jos ne.
Asma'u, ki yi haƙuri duk abin da ya faru. Insha Allah nan gidan za a taimaka miki, babu wani matsala. Saboda haka za a ɗauki ki kamar ɗiyan nan gidan. Kin ji? Ko ba haka ba, Umma?
Haka ne. To, ku tashi ku shiga ciki.
Na gode Umma, Allah ya saka da
Kar ki damu. Nan gidan kamar kina cikin gidan ku ne, kuma zan riƙe ki tamkar ni na haife ki, kin ji ko? Kai ta ɗaki ta yi wanka ta ci abinci, kin ji ko? Kar ki damu.
Salamu alaikum.
Wallahi in ba da musulunci ba, ba dan darajar musulunci ba, in ba zan ce miki ba. Saboda musulunci zan ce miki amin wa alaikum salam. Haka muka yi da ke? Kin tafi kin ban da yara. In sun yi fitsarin kwance ni zan wanke, idan sun yi kashi ni zan musu tsarki. Kin je kin zaman ki ne miki waya. Na gaya miki cewa Alhaji Allah ya mai rasuwa. Kuma kin ji. Amma maimakon ki zo yau kwanansa 20 da rasuwa, sai yanzu kika ɗauko jiki kika zo kin gama biyan buƙatar kin gama komai da komai.
Allah sarki, waya ce ta faɗi.
To idan waya ta faɗi ba akwai lambar ba kin riƙe ta aka ba kuma kin ba ƴan uwanki, ba za ki karɓa hannun wajen ɗan uwan naki ki bugo min ba?
Ya ce ga dalilin da ya hana ki zuwa dawowa ba?
Ka yi haƙuri.
Sati nawa kika ɗauka? Ba sati ɗaya kika ce da ni ba? Yau watan ki biyu fa. Shiga da kayan.
Yau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maimuna. Sannu da zuwa. Sannu sannu sannu, ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya? An baro su lafiya?
Lafiya kan. Allah ya cika Alhaji.
Amin amin. Alhaji kwana ya ƙara, to me za a ce ni sai haƙuri. To me za a ce? Ki haƙuri, ki daina kukan. A da ita ce komai.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ya haƙuri.
Ina gajiya da godiya. Gidan Malam Yusuf ce?
Sannu.
Ai sun zo min gaisuwa. Ai sun zo min gaisuwa. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Saka da alkhairi. Allah ba da lada.
Amin.
Hello? Eh, na gama komai da komai, sauran iris ko kaɗan da in gama. Amma kai ma ka maɗa kira na ba irin wannan lokaci ne za su iya gane ni.
Asma'u. Na cika je da wannan tsofan daren haka.
Ciki na yake min ciwo, kin san abincin birnin ne mu ɗan kawai ba mu saba ba sai ta mana zawo.
Awal. Ashe ka dawo?
Wallahi na dawo.
Ai na je can falon ba.
Mun je can falon ne ba.
Kai.
Ina yini?
To, lafiya lau. Sannun ku, kuna ta hutawa. Bismillahirrahmanirrahim.
Amma wai waye abincin nan ba daɗi.
Ba Awwal. Ka dai faɗa kawai don son ranka ne. Ka ci wannan abincin ko bai daɗi ba? Wannan abinci da aka yi shi ko a restaurant ma sai haka?
Kin ji wa Umma, tun ɗazu da yake cin abincin nan bai yi magana ba wai sai yau.
A to ke ma dai ka faɗa.
Yadda ya gama ci ya ƙoshi sannan wai abinci bai yi daɗi ba.
Ai ke ma mama kin faɗa. Ya faɗa ne haka kawai saboda a ce ban iya ba. Mama ta ce na iya abinci bayan da za ka yi da ni. Kuma na tabbata abincin nan da kake ci santi ne kake ta yi.
To a ce haka ai har a ba su ya ce koshi ko? To ba ya aiki ba yayan ku ne.
Kin ga gaskiya an gaya miki ma gaskiya girkin nan fa yi daɗi.
A gaban ku ne faɗin wannan magana?
Kin ji fa kunya.
Saboda rashin kunya? To bari tashi ba ku guri. Na fi ƙarfi na.
Kai mama, kai mama, ina ce ki?
A ba ba.
A'a, ku zaman ku ne.
Umma ki zauna ki ji dan Allah.
A'a, ku zaman ku ne.
Shikenan yaya Auwal da Asma'u sun zama masoyan juna. Allah ya tsare ku daga sharrin mahasada.
Kin ji ki da wata magana ke kuma. Me ya kawo wannan magana shi kuma?
Oke, baki san maganar da na miki ba.
A'a, ni ban sani ba, ni ba komai tsakanina da shi ne yayana ne.